أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wunin 17 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijira, 29 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya, daga masallacin jami'ar ATBU a Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Yau za mu tashi daga aya ta 58 da yardar Allah. Allah ka ba mu dacewa mu karanta daidai, ka ba mu dacewa mu fahimta a daidai, ka ba mu dacewa mu yi aiki da daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء إخوة يوسف. Allah ya ce sai ga ‘yan uwan Yusufu sun zo, sun taho daga ina? Sun taho daga Kan'an sun zo ƙasar Masar. Fadakalu alaihi, suka nemi iso suka shiga zuwa gare shi. Fa'arafahum, sai Annabi Yusuf ya gane su. Wa hum lahu munkirun, alhali su ba su shaida shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin zuwa inda muka tsaya a jiya cewa Annabi Yusuf alayhi salam Allah ya bashi tamakkuni a bayan ƙasa. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Yana juyawa yana yin abubuwan da ya ga dama a bayan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bashi wannan ɗaukaka, yana cikin mulki. Malaman tarihi suka ce ya yi mulki har an kai shekaru 7 na shekarun farko na fassarar mafarkin sarki, wanda za a yi cikin ƙoshi da arziki da wadata. Sannan an ƙara waɗansu shekaru 2 daga cikin shekaru 7 na wahala da yunwa. An samu shekaru 9 kenan yana kan karagar mulki, yana matsayin prime minister. Ana cikin wannan hali, su kuma a can a Kan'an da babansu da su ‘yan uwansa da iyayensa mata, labarin Yusuf ya yanke musu kwata-kwata, ba inda suke jin labarinsa. Don haka bisa ga kyakkyawan zato musamman a ɓangaren su, Yusuf ya mutu ko tasa ta ƙare gaba ɗaya. An shafe shi daga rekod ɗin tarihi. An yi deleting ɗinsa daga mutanen da ake labarin cewa suna raye. Don haka suna ta sha'aninsu a gida, dama abin da suke so kenan. Amma duk tsayin wannan lokaci babansu bai daina ambaton Yusuf ba. Don can gaba za mu ji za su ce tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf. Don haka suna cikin wannan hali lokacin da ake wadata, dukkan yankuna na ƙasashe su ma suna da wadata, ba Masar ba shi kadai. Amma yanzu an zo an fara wahala. Wahalan nan ta haɗe dukkan yankuna ne na ƙasashen Larabawa, ba ƙasar Masar kaɗai ba, da kuma waɗansu yankuna na ƙasashen da suke kewaye da wurin. Birnin Kan'an birni ne wanda yanzu waɗansu ƙasashen sun shafe shi. Yanki ne da ya faɗa a yankunan da suke ƙarƙashin ƙasar Isra'ila da ƙasar Falasɗinu a yanzu. Kamar yadda a yanzu ba a ce Sham, ƙasashe ne da suka haɗa kamar ƙasa huɗu ko biyar: ƙasar Isra'ila, ƙasar Falasɗinu, ƙasar Jordan da kuma ƙasar Lebanon. Duk wannan ita da ana ce mata Sham. Kaga yanzu ba Sham. Sannan da ƙasar Siriya, ƙasa biyar kenan. To amma kamar yadda a da ake da Sham, haka kuma a da ɗin ake da Kan'an. Ana fahimta? Da ba Isra'ila ba wace ce. To wannan Kan'an ɗin can ne galibin annabawa suka rayu. Annabi Ibrahim ma A ƙasar Falasɗinu shi ma ya rayu, da tsakanin wurin da ƙasar Iraki. Annabi Lut a kusa da wannan yankin ne. Annabawa da yawa da a wannan ɗan tsakanin ƙasar Falasɗin, don Allah Maɗaukakin sarki ya ce al'ardun lati barakna fiha, ƙasa ce wadda take da albarka, yawan annabawa duk a nan suka rayu. To iyalan Annabi Yusuf da danginsa duk a can suke. Ka dubi nisan tafiya da ke tsakanin wannan wurin zuwa Egypt a yanzu. Haka shi yana nan da yake tun yana ɗan ƙarami ya tashi, don haka yanzu nan ya sani, shi ma bai san komai akan labarin iyayensa ba. Kai ka ce an raba bayansa da gabansa, tun da yana ƙanƙani, ballantana yanzu ya fara tunani, ni wai ɗan ina ne, ina iyayena? Ana fahimta? Gashi nan Allah ya bashi daula. Su kuma ‘yan uwansa suna can, yanzu yunwa ta fara yawa, sai labari ya fara karaɗe ƙasashen duniya da suke wannan yankin cewa in kuna son abinci fa sai an tafi ƙasar Masar. Can ne inda suke da wata gwamnati mai tattali wadda ta tara kayan abinci na shekara 7, wadda daga cikin wannan kayan abincin ne ake ciyar da ita ƙasar Masar da ma ƙasashen da suke yankunan wannan area. Don haka ko da ku ba 'yan ƙasa ba ne, in kun je za a baku. Wata gwamnati ce mai adalci, duk mai neman taimako tana taimaka masa. Wannan kuma ya nuna cewa wannan yunwar da aka yi ta, wadda sarki ya mafarki, ba ta tsaya a ƙasarsa kaɗai ba, yankuna da yawa na wannan tsakanin duk an yi wannan famar. Yanzu an yi shekara ɗaya an fara shiga tasko, abin da ake da shi ya ƙare. Su kuma ba su yi noma ba, kuma ba su samu wanda ya ce musu tazra'una sab'a sinina da amar ba. Don haka su yanzu sun fara shan wahala daga farko farko. Shi kuma ya sa an yi manya-manyan silos an ajiye abinci, an yi manya-manyan rumbuna da reservoirs na abinci an tara. Lokacin da ake yin noma da ana da arziki ya sa an yi ta yi har ana gani kamar asara ce. Yanzu kuma buƙatar ta zo, yana ɗibawa kaɗan kaɗan gwargwadon buƙata. Illa qalilan mimma ta'kulun, illa qalilan mimma tuhsinun. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a nan cewa ‘yan uwan Annabi Yusuf yunwa ta taɓa su a can. Don haka ƙarƙashin umarnin mahaifinsu sai aka ce da su su tafi ƙasar Masar su je su nemo abinci. Sai suka shirya shirin tafiya akan raƙuma, saboda lokacin da shi ake tafiya, don can za mu ji wa nazdadu kaila ba'i. Don haka da raƙuma suka taho, suka dumfaro. Shine Allah ya ce wa ja'a ikhwatu Yusuf. Yanzu da tuntunin da ake ta labarin nan ba a sake waiwaya kan maganar waɗannan 'yan uwan ba. Da duk faifayin ya mai da hankali akan Annabi Yusuf ne a nan da abin da ake toyawa a masa. To amma shi ma Annabi Yusuf waɗannan shekarun tun wancan lokacin bai sake ganin su ba, kuma bai sake jin labarin su ba kwata-kwata. To yanzu an dawo shafin labari akan waɗannan ‘yan uwa. Shine Allah ya ce wa ja'a ikhwatu Yusufa, ay wa qadimu min biladi Kan'ana ila biladi Misr fadakhalu alayhi. Sai suka samu shiga har zuwa wurinsa, domin baka samun approval na nawa za a baka sai ka je ka gan shi da kansa, saboda sai an yi bincike tukunna, domin ba za a rinka bayar da kaya da ake gani ana jira saura shekara 5 yanzu na ƙasa a ba wa mutum haka kawai ya yi cuwa-cuwa wanda zai je ya sayar ba, sai an tabbatar iya bukatunka ne. Sannan yana da wani tsari da ya yi na cewa gwargwadon yawan girman familinku gwargwadon yawan abin da za a baku. Don haka allocation ɗinku za ku zo da raƙumin da za ku ɗauka, ba za ka ɗauki sama da abin da raƙuminka zai iya ɗauka ba, shine kai laba'i. Don haka sai ku turo wakilanku, sai su zo a yi interview, a yi bincike, in an tabbatar to sai ya approving, ya yi signing, sai a ɗauka sai a baku. Akwai yara matasa da ya ɗauka masu aiki, 'yan lodi, wanda za a ɗora shikenan sai a sallame ka. To duk abin da ake yi ɗin nan abin yana hannunsa ne, shi yake approving. Don haka sai ka je ka gan shi. Fadakalu alaihi, sai suka nemi iso za su je su gan shi. Fa'arafahu, suna shiga sai ya gane su. Ya zai ba zai gane su ba? Wahum lahu munkirun, amma su ba za su gane shi ba. Kuma kun san abin da yasa ba za su gane shi ba. Duniya ta samu, ana cikin daula, hutu ya zauna, jikinsa ya canza, saje ya kwanta, ba za su gane shi ba.
Wahum lahu munkirun, ai wahum la ya'rifunahu, ba sa gane shi. To Annabi Yusuf alaihi salam, kamar yadda za mu ji a gaba, siyaki ya nuna, sai ja su da hira. Ku kuma daga ina kuke? Ku ba 'yan garin nan ba ne. Wa ga muku muna bayar da kayan abinci wa waɗanda ba 'yan ƙasa ba? A ai ranka ya daɗe, mun samu labari ne cewa ana taimako, mu kuma muna cikin wahala. Wallahi a cece mu, babanmu dattijo ne, mu ɗin nan da ka gan mu nan ga muna muna da yawa. Har kaya nawa kuke so in baku? Wallahi muna so a ba mu kaya 10 na kowa. A ba za ku samu wannan ba. Wallahi a taimaka mana, hakan ma za mu lallaba ne, ba mu kaɗai ba ne ma, akwai wani a gida. Waye wani? Suka ce akwai ɗan uwanmu a gida. To ya ba ku zo da shi ba, za ku zo ku kaɗai? Ba gaskiya kuke yi ba. Wasu suka ce, sai ya fara ma ce musu, kai, ni ina gani ma ku spies ne ma, ku ƴan leƙen asiri ne, ku gaya mun gaskiya, ku suwaye? Suka ce kaji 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 kaji. Ya ce ha, to in ku 11 ne, na ga duk kuna kama da juna, ina ɗayan? Suka ce shi an bar shi a gida. A ba ku da gaskiya, me yasa bai zo ba? A ai babanmu ya riƙe shi ne saboda babanmu yana son sa. Oh, ku ba a son ku ne? A ai dama asali ma mu 12 ne. To ina ɗayan? Ya mutu. Kamar yaya? Ya je kura ta cinye shi, ya bata, wane ne? Mu ba mu san labarinsa ba. Ranka dai a taimake mu kawai a bar tone tone. Ya ce ina, ai sai na ji kwakwaf. Shine ya samu cikakken labarin gida. Yanzu ya ji cewa baba lafiya, mama lafiya. Sannan ya ji cewa ɗan uwansa yana nan. Sannan ya ji cewa ashe wancan ɗan uwan yanzu baba ya riƙe shi a matsayin madadi, shine wanda yake riƙe da shi, yana ɗan samun sauƙi tun da ba Yusuf. Sai ji hankalinsa ya kwanta, ya ji nutsuwa. Sai ce to zan duba, ku ajiye takardunku a nan, ku je a je a ba su masauki su je su zauna su huta. Sai zuwa gobe zan sake duba ku, zan sake ganin ku. Shine sai ya ba su masauki, aka musu goma na arziki. Su ma suka ɗosana daga arziki, suka ci arziki. Washe gari yayi an goge wuya, sai ce a sake dawo da su. An dawo da su, ya ce to na duba na gani cewa kun cancanta, za a yi muku kuma za a baku. Muna godiya ranka ya daɗe. Me faru?
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
Na'am.
ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Na'am.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce walamma jahazahum bi jahazihim, yayin da yasa aka gama loda musu kayansu, aka gama haɗa musu kayayyakinsu, qala tuni bi akhin lakum min abikum, sai ce da su ina ɗan uwan nan naku da kuke faɗa, wanda kuka ce yana gidan nan, nan gaba in za ku dawo ku dawo tare da shi, ku zo mun da ɗan uwanku na wajen babanku. Ala tarawna anni ufil kayl, ashe ku ba ku ga cewa ina cika mudu ba, ba ku ga yadda na cika muku kaya ba, ku ba 'yan ƙasa ba, na taimake ku na cika muku kaya. To sharaɗin da zan gane ku masu gaskiya ne ba wayo kuke so ku mana ba, to ku zo da ɗayan mu. Wa ana khairul munzilin, kuma ba ku ga cewa ni ne mafificin masu saukan baki ba, ba ku ga kayan arziki da aka yi muku da kyautatawa da aka yi muku ba, an karɓi kuɗinku ba a karɓa ba, an muku gori ba a mana ba, mun san ku ba ku san mu ba, an yi muku alheri goma na arziki ba tare da kuɗinku ba, ba tare da komi ba. Don haka in za ku dawo ku zo mun da ɗan uwanku. Shi ne walamma jahazahum bi jahazihim. Jahaz ko kuma jihaz duka ma'anarsa Shine ma yahtaju ilaihi al-musafir li safarihi, duk abin da mutum zai tattara na kimtsin shirin tafiya, kayayyakin da kake buƙata, shine ma'anan jahaz, da aka shirya musu kayan tafiyarsu, shine jahazahum bi jahazihim. Bimana falamma hayya alahum ma ja'u li talabihi wa huwa at-ta'am, abincin da suka zo nema an gama musu lodi, an gama hada komi, sai kira su kafin ya sallame su. Qala, sai ce da su, ituni bi akhin lakum min abikum, in dai za ku sake dawowa to ku zo mun da ɗan uwanku min jihati abikum, wanda kuka ce kun haɗa uba ɗin nan. Ya za ku zo ƴaƴan uwa ɗaya ba za ku zo mun da ɗayan ba? Ana fahimta? Ala tarawna anni ufil kai, shin ku ba ku zama shaida cewa ina cika mudu, ina da adalci ba? Wa ana khairul munzilin, ai wa ana khairul mudifin, kuma ni ne mafificin masu karɓan baki, waɗanda ban sani ba ma na ba su masauki. To haka tunda kun ga muna kyautatawa, ku zo mun da ɗan uwanku. Hikimar da ya musu ita ce, kamar yadda Ibnu Ashur ya ce, kai ne zaka fahimta daga cikin siyaƙin. Tunda har ya ce da su ku zo mun da ɗan uwanku wajen babanku, kaga hira ce ta ja su. An yi hira tsakaninsa da su, ya samu labarin gida tsaf. Sannan su da kansu sun faɗi cewa ɗan uwan sun bar shi a gida. Sai musu wayon da zai nuna musu cewa yanzu su abin zargi ne, suna so su yi cuwa-cuwa ne kawai su karɓi kaya su ce akwai wani ma. Don haka nan gaba kar su zo masa da wannan, su zo da ɗan uwan kafin ya karɓa. Ko kuma ma ya ce tunda kun ce kuna da ɗan uwa ta wurin uba, za ku je ku cinye ku hana shi ne ko? A'a, za mu bashi. To in kun zo zawa ku zo da shi ya karɓi nasa. Ana fahimta ko? Fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi, idan ba ku zo mun da shi ba fa, to ba za ku sake samun awo a wurina ba. Wala taqrabun, kuma kar ma ku kusance ni. Qalu, sai suka ce sanurawidu anhu abahu, za mu je mu yi fama da babansa, za mu je mu rara shi babansa, don wannan babbar magana ce. Wa inna lafa'ilun, muna tabbatar maka za mu iya ƙoƙarinmu, za mu aikata hakan, za mu zo maka da shi. Kai ka ce ya ce da su ku zo da ɗan uwanku, sai suka ce to zai yiwu ko? Ya ce a'a, to ko dai ba ku da gaskiya ne? A'a, muna da gaskiya. Sanurawidu anhu abahu, za mu rarrashi babansa akan yadda ya ba mu shi. O dama akwai wata matsala ne tsakaninku da baban? A'a, ba komi, wa inna lafa'ilun, za mu zo da shi kawai. Kun gane maganar? Eh, za mu zo da shi, a bar maganar, ba komi, za mu zo da shi. Sanurawidu anhu abahu, ai sanuhawilu talabahu min abihi, za mu yi ta ƙoƙari akan babansa yarda ya ba mu shi. Wa inna lafa'ilun, mun maka alkawari sai mun yi haka. Shi kuma ya ce da su fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi, in kun san ba za ku zo da shi ba, kar ma ku ce za ku zo nan. Yanzu ya zama dole kenan sai an zo da shi. Ana fahimta ko? To me faru a gaba? Wa qala li fityanihi.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم.
To.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Na'am.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa qala li fityanihi, sai ya ce da ‘yan samarin da ke masa aiki, ya ce da su ij'alu bida'atahum fi rihalihim, kayan da suka zo da shi ku mayar musu da kayansu, wanda shine farashin sayan kayan abincin nan, ku mayar musu cikin buhunansu ku ɗaure musu. La'allahum ya'rifunaha idza raja'u ila ahlihim.
Domin in sun koma gida su gane cewa an dawo musu da kayansu, la'allahum yarji'un, domin hakan ya sa su su dawo. Falamma raja'u ila abihim, Allah ya ce yayin da suka dawo zuwa wurin babansu, ƙalu, babban labarinsu shine, ya abana, ya babanmu, muni aminnal kai, an hana mu samun awon abinci fa nan gaba, fa arsil ma'ana akhana, don haka in za mu koma fa sai dai ka sake aika mu tare da ɗan uwanmu, naktal, da shi za mu je mu yi awo, wa inna lahu lahafizun, mun maka alkawari cewa za mu kiyaye shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Yusufu alaihi salam a yayin da su ba su sani ba, tuntunin dama da aka zo wajen jahazahum bi jahazihim, sai ya gaya wa yaransa masu yin aikin haɗa maka lodi, a tara maka naka, a ƙirga, a yi lissafi, an sa kayan wane, su zo su yi bayani a wurinsa cewa an gama. Sai ce ina kayan da suka zo da shi na saye ɗin nan, wanda ya nuna cewa yadda ake yi shi ne ba kawai za ka zo a banza ne a baka ba, za ka zo gwamnati da wani abu wanda za ka bayar a madadin kai kuma a baka abinci. Duk abin da kake da shi na kaya wanda gwamnati kuma za ta iya amfani da shi ta wani abu, to kai kuma sai ka kawo sai a baka abinci, saboda ba abin da ɗan adam ke buƙata kamar abinci a lokacin. Don haka duk abin da kake da shi kadara ne, sai ka kawo sai a baka abinci. Shine ma'anan bida'a. Don albida'a shine ma yu'addu min al-amwali wal amti'ati lit-tijara, duk abin da aka tanadar domin sayarwa na kaya. To sun zo da kaya, in ka zo kana da kayan sawa, kana da dabbobi, kana da duk abin da kake da shi, sai ka kawo sai a baka kayan abinci. To shine sai ya ce da su kayan da suka zo da shi ɗin nan, ku ɗura musu kayansu a cikin buhu kar su gane, sannan ku sa musu abincin ku rufe sai su tafi. In sun je sun buɗe kayansu za su ga kayansu ya dawo, wanda da shi ya kamata su biya don su sayi abincin, sai su ga an dawo musu da shi. Ana fahimta ko? Shine ij'alu bida'atahum fi rihalihim. Fi rihalihim, rihal jam'i ne na arrahil. Arrahil kuma shine abin nan ma yudau alal ba'i, duk abin da ake dorawa na kaya akan raƙumi. Shi yasa ake kiran raƙumi ma da kansa arrahila, saboda ana ɗora masa kaya akai ayi tafiya. To shine ya ce a cikin wannan kayan nasu ku ɗura musu duk abin da suka zo da shi, ku ɗinke sai ku mayar. Sai suka yi haka. Yace na yi haka ne la'allahum ya'rifunaha idza raja'u ila ahlihim, ina so ne in sun je za su gane, amma sai sun koma gida su gane. La'allahum yarji'un, saboda hakan ya sa su sake dawowa. Don in sun ga kayan ina da tabbacin ba za su riƙe ba, za su ce a'a mu da aka amince mana kuma gashi mun manta da kayan gwamnati, ashe ba mu bayar ba. Za su yi sauri su ce za su dawo da shi. Ibnu Kathir ya ce nan akwai itimali ɗayan uku, ko dai ya zama ma'anarsa shine shi Annabi Yusuf ya yi haka ne saboda ya san su cewa duk da wancan halin nasu, amma fa suna da tsantseni saboda sun samu tarbiyya a wurin babansu, ba taɓa kayan wani. Don haka sun je su biya kuɗi, kamar kai ne ka je ciniki, ka je ka biya kuɗi, sai ka dawo sai ka ga ashe 500 ɗin mai shago da ka sai kaya ashe baka biya shi ba. Don haka kaga za ka yi sauri ai in dai kai mai hankali ne ka kai masa ka ce a ga kuɗinka. Ko mutum an yi abu sai baka bashi canji ba, tsaya tsaya ga canjin ka. Don haka ya san dole za su dawo don su zo kawowa, wannan zai sa su koda sun je su dawo da wuri, don ya shaku ya zaku akan ya ga ɗan uwansa, ya san kuma an zo dawowa za a zo masa da shi. In ba haka ba sai an cinye wannan abincin ba za a dawo da wuri ba. Ɗaya kenan. Ya ce itimali na biyu shine ya yi haka ne saboda idan suka je suka ga har ya dawo musu da kayan, ana fahimta ko? Za su ce wannan kayan tunda dai an dawo da shi, to ya kamata a ce wato idan za su je sari na gaba to su ɗauko su kawo su ce lokacin da aka mayar mana kan an mayar mana akan an ba mu kyauta ne, ko kuma in kuskure ne an manta ne to gashi. Idan kuma Wato an mayar mana ne, an ba mu kyauta ne, to shi kuma gashi a karɓa sai a ƙara mana wani. To wannan dai duk abin da zai sa su je sai sun sake dawowa ne. Ana fahimta ko? Itimali na uku akan wannan shine ya yi haka ne saboda ba zai taɓa karɓar kuɗin babansa akan ciyar da gidan babansa ba. Yanzu shine minista, za a ciyar da abincin gidansu kuma ya karɓi kuɗin gidansu? Ha, abin ma bai yi ba. Shi yasa ya kawai don a mayar da kuɗin, saboda in sun zo dawowa su riƙe wancan sai su sake dawowa. In sun ga cewa ya musu wannan kirki da mutunci bai karɓi kuɗinsu ba, to za su samu damar da nan gaba za su sake dawowa free ba tare da suna jin wata shakka ba, sai a yi sauri a ɗauko ɗan uwansa. Ana fahimta? Waɗannan dalilai guda uku kowane ɗaya daga cikinsu zai iya shiga. Don haka sun koma. Allah ya ce da suka koma, raja'u ila abihim, suka koma wurin babansu, sai suka ce wa babansu muni aminal kail, ai hila bainana wa bainal kail fil mustaqbal, an ce fa ba za a sake ba mu wani awo ba kuma. Kaga kuma yunwan nan ba a sanan da za ta kare ba. Don haka baba gara a shirya, kaga dai ba inda ake samun tsiro, ba ruwa ko ɗigo ɗaya, ruwan sama ya yanke. Don haka lallai dole mu kyautata alaƙa tsakaninmu da wancan mai gida. Ya ce ba za a sake bawan ba saboda mun gaya masa akwai ɗan uwanmu. Ana fahimta? Sai suka ce fa'arsilhu, ay fa'arsil ma'ana akhana nakta, ka tura mu tare da ɗan uwanmu mu je mu yi awo. Wannan yayi daidai da arsilhu ma'ana gadan. Sannan suka sake cewa inna lahu lahafizuna, kuma tabbas mu za mu kiyaye shi. Kun yarda da wannan magana? Mai baban ya ce musu?
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙala sai baban ya ce da su, hal amanukum alaihi, yanzu shin zan amince muku akan wannan yaro? Illa kama amintukum ala akhihi min qabl, sai dai in kawai zan amince muku irin yadda na amince muku akan ɗan uwansa a baya. Fallahu khairun hafiza, Allah shine mafificin mai kiyayewa, wa huwa arhamur rahimin, kuma shine mafi jin kan masu jin kai. Walamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe kayansu, kaga da maganar aka fara kenan. Su dama kullum in sun zo breaking news ne damuwarsu. Baba kaji kaji an gama, to sai yanzu an zo kuma za a buɗe. Wajadu bida'atahum ruddat ilaihim, sai suka samu kayansu an sake dawo musu da shi. Qalu, sai suka ce baba ga wani ƙarin shaidan ma, ya abana, ya baba, ma na bigi me muke nema ne, wani irin alheri ne a duniyar nan ba mu gani ba. Hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, kaga kayan namu ma an dawo mana da shi. Kai wannan mutum akwai kirki. Baba kaga kirkin mutumin nan kuwa? Ai baba kawai ka saki yaron nan, wallahi mutuncin mutumin nan ya isa. Bida'atuna ruddat ilaina, an dawo mana da kayan mu. Wa namiru ahlana, sake mu, saki yaron nan mu tafi tare da shi, mu samo kayan abinci ma iyalanmu a wadace, ba ma ɗan kaɗan irin wannan ba. Wa nahfazu akhana, mu kiyaye ɗan uwanmu. Wa nazdadu kala ba'ir, kuma mu ƙaro wato awo na raƙumi guda, ya zama an sake samun extra. Kuma ba baya ana buƙatar extra ne. Zalika kailun yasir, wannan awo ne mai sauƙi a wurin wannan mutum mai adalci. Muna zuwa ya gan shi mai sauƙi ne ce a daɗa ƙara mana. Shine zalika kailun yasir.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun zo sun buɗe kayansu, sai suka samu cewa wannan kayan Annabi Yusuf da ya sa aka ajiye a ciki, to manufar da ta sa ɗin ya sa ya hakan gashi ta cimma. Sai suka ce da shi ma na bugi, ai ma za na tsoro. A kafin nan tukunne ce hal amanu kuma alaihi illa kama amintu kuma ala akhihi min qabl. Wannan istifham ne inkari, ko in ka sa shi akan istifham kenan, ko kuma ya zama ba istifham ba ne, an gane, ko kuma ka ce istifham ne amma takariri. Ai ba wani amince muku da zan yi da shi sai dai irin yadda na muku akan dan uwansa, shikenan ni na dogara ga Allah, fallahu khairun hafiza. Oho, in kun je ku yi don kanku, in kun yi mummuna don kanku, irin yadda na muku akan dan uwansa haka zan sake muku, saboda in kuka matsa akan abu ku dole sai an yi. Illa kama amintu kuma ala akhihi min qabl, sai dai irin abun da ne akan dan uwansa, sai zama istithna'in nan munqati ne, bi ma'ana lakin kama amintu kuma ala akhihi min qabl, irin yadda na muku akan dan uwansa gashi ku ɗauka ku tafi, amma ni ba haka raina yake so ba. Kamar na wancan ne la yahzununi an tadhhabu bihi, amma kuma fallahu khairun hafiza, kamar yadda a can ya ce wallahu almusta'anu ala ma tasifun, sai ce Allah shine mafificin masu kiyayewa. Akwai qira'ar fallahu khairun hafiza, akwai qira'ar fallahu khairun hifza. Ya zama fallahu khairun hifza ya zama tamyiz ne, fallahu khairun hafiza kuma ya zama hal ne, duka mansub. Haka a wajen ƙira'ar can da muka karanta wa qala li fityanihi da kuma wa qala li fityatihi. Ƙira'ar jumhur wa qala li fityatihi ne, wannan ƙira'ar wa qala li fityanihi duka ma'anar ɗaya ce. Matasa jam'i alfata matashi, in suna da yawa sai a ce alfitiyan ko a ce alfitiya, an gane? Kamar yadda Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim, kaga fitiya ne, sai a nan ma wata ƙira'a sai ta ce wa qala li fityatihi, nan kuma wata ƙira'ar wa qala li fityanihi, duka ma'anar ɗaya ce. Idan kuma ka ce istifham ne inkari, sai ya zama ma'anarsa shine abun nan, kaifa amanu kuma alai, hal amanu kuma alai, kuna tsammani yanzu zan amince muku akan shi, illa kama amintu kuma ala akhihi min qabl, kuna tsammani za a sake irin abun da aka yi da ne, in sake amince muku irin abun da na yi akan dan uwansa a baya ku cuce ni. Fallahu khairun hafiza, Allah shine mai kiyayewa, ba zan yarda ba zan ba ku shi ba. Ana fahimta? Sai zama duka ma'ana guda biyu, idan wancan ne ga ma'anarsa, idan wannan ne. Don haka suna ƙoƙarin su ƙara tabbatar masa ya yarda, shine sai suka ce masa ya abana ma na biri, baba wai me muke so ne, wai me kake so ne mu nuna maka sama da wannan, ka gani kayan magashi an dawo mana da shi ba amma karɓa ba. Wa namiru ahlana, ai wa najlibu ta'ama li ahlina, mu sake ƙaro kayan abinci wa iyalanmu. Almira, an gane, shine ma yujahhazu min at-ta'ami lis-safar, kayan abincin da aka tara don a yi tafiya da shi ne almira. Kamar yadda muka ce jahaz, shi kuma kayan da aka tara don yin tafiya, ba dole sai kayan abinci ba, amma an ce almira to abin da aka tara na abinci wanda za a yi exporting ɗinsa shine almira. Ana fahimta? Don haka shine suka ce mu je mu sake kawo kayan abinci mu wadatar da gidan nan, iyalai su samu abinci. Shine wa namiru ahlana wa nahfazu akhana, kuma dan uwanmu za mu kiyaye shi a tafi lafiya a dawo lafiya baba. Wa nazdadu kaila ba'ir, kuma mu ƙara awo guda, saboda duk mutum ɗaya in ya je akwai awon raƙumi guda. To kaga mun je mun samo awo 10, in ya je za a samo 11, kuma ƙarin arziki ne. Ya kamata ka fahimta baba. Zalika kailun yasir, ai zalika kailun yasir inda hadha al-aziz al-adl. Wannan shugaba mai adalci muna zuwa wurinsa duk kaga abin da zai mana cikin sauƙi. Me ya ce musu ne?
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, "Qala lan ursilahu ma'akum," ya ce, "Ni ba zan taɓa aika shi tare da ku ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, har sai kun ɗaukan mun alkawari tsakaninku da Allah, la ta'tunnani bihi, cewa tabbas za ku zo mun da wannan yaro, illa an yuhata bikum, sai dai in wani abu ya ritsa da ku, sai dai in wani abu na masifa ya ritsa da ku gaba ɗaya. Falamma sai dai in ku dawo duk, sai dai in dukan ku ba za ku dawo ba, amma ku dawo a ce ba ɗaya, ba zan sake yarda da wannan ba." Falamma atawhu mawthiqahum, sai suka ce, "Baba, wannan ai mai sauƙi ne, duk mu zo mu rarrantse." Suka rantse, "Na rantse da Allah, na ɗauki alkawari tsakanina da Allah, za mu dawo, za mu kiyaye yaron nan kuma za mu dawo da shi." Kuma da gaske suke yi. Falamma atawhu mawthiqahum, yayin da suka ɗauka masa alkawarin su, qala, sai ce, "Allahu ala ma naqulu wakil." Allah shine wakili a tsakanina da ku, na dogara ga Allah, Allah shine shaida. Maza a kama hanya. To shine ma'anar ya ce da su lan ursilahu ma'akum, bi ma'ana lan ab'athahu ma'akum, ba zan sa ya tafi tare da ku ba a sake irin na da, ba zan yarda da wannan ba yanzu. Hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, har sai kun ɗaukan mun alkawari tsakaninku da Allah, ku yi rantsuwa kuma ku ce Allah da amanarsa da alkawarinsa ne za ku ɗauki wannan yaro. Sai zama in kuka je kuka ɓata, to kun san kun yi violating ɗin na Allah ne, ku kuma jira abin da Allah zai muku. Kaga wannan babban magana ce. Ya ce yanzu ba dabara ta ba, ba ƙarfi na ba ne, da Allah za a yi. Wallahu ala ma naqulu wakil. Allah shine wakili tsakanina da ku, kun yarda, mun yarda. Yanzu ya yarda kuma an shirya za a tafi. To amma mu ba za mu bari a tafi ba sai mun karanta fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'a ikhwatu Yusufa, ‘yan uwan Annabi Yusuf sun zo. Wato abin da za mu gane a nan shine wannan rayuwar baka sani ba, Allah yana iya sanya rayuwarka a hannun wanda kai kuma ka nemi mutuwarsa. Ma'anar wannan shine ka yi taka tsantsan wajen neman ganin ka ga bayan wani, don ta yiwu a garin haka za ka ga bayan kanka da kanka. Yanzu zuwansu sun zo neman mene? Sun zo neman abin rayuwa. In babu abinci me za su yi? Mutuwa za su yi. A wurin wa suka samu? Wanda suka nemi su kashe shi. Inda sun kashe shi, dawa suka kashe? Kansu suka kashe. Shi yasa ɗan adam in ka gan shi baka san me amfanin da zai maka ba a nan gaba. Ka bar kowa yi rayuwarsa. Garin neman taɓa wani, wallahi kanka za ka taɓa. Kamar yadda Bahaushe ce, hasada ga mai rabo taki. Da suka nemi taɓa shi, sun ci nasara? Ba su ci ba. Yanzu nan gaba irin nadamar da za su yi in suka gane cewa shi ne wannan, shi ya cece su. Sun zo har suna cewa zalika kai, suna gadara da shi, za mu ciyar da iyalanmu wa namiru ahlana, kuma a wurin mutumin da suka nemi su kashe shi. Yanzu asirin gidansu, su ma sun yi aure, suna da mata, suna da 'ya'ya, duk shi ne yanzu ya zo zai riƙe su, inda ba don shi ba duk haka za su mutu. Shi yasa wanda ka nemi kai wa mugunta, sai kaga Allah ya sa ashe rayuwarka kuma a hannunsa za ta ƙare. Ka yi hatara akan mugunta wa mutane. Fa'ida ta gaba ita ce, Allah ya ce, "Falamma jahazahum, walamma jahazahum bi jahazihim." Shi ko da suka zo, sai ya loda musu kayansu. Wannan shine rama mugunta da me? Da alheri. Idan kai ɗa na gari ne, idan mutum mabukaci ne, ba ruwanka da binciken me ya mun. Mutumin da yake neman cin ƙafarka, yake neman maka wane ne, ya takura ka, ya hana ka, in dai ya zama abin tausayi, to ka ji tausayinsa saboda ɗan adamtaka. Ka manta da gabar da take tsakaninku, ka manta da adawa, ka manta da wacece, duk abin da ke tsakaninka da wane, in dai ya zama Allah sarki, to ka ji tausayinsa. Shi yasa da suka zo suka zama abin tausayi, inda ya ga dama ya ce ya kore su tun a lokacin, ya ce, "Fala kaila lakum indi al yau, yau ba abin da za ku samu." Akwai wanda ya isa ya ba su a ƙasar? Sarki ma fa yana ce masa, "Innaka al-yawma ladaina makinun amin." Ballantana wani.
In ya ce a lokacin duk a ɗaure su a tsire su, za a yi ko ba za a yi ba? Wallahi in ya ce duka a yi musu fata akulu tairu min ra'si, abinda aka yi wa wancan mutumin har tsuntsaye su ci cikin su, haka za a yi. Amma sai ya ce a bar su, a ba su masauki su kwana, ya yi hira da su, suka ci suka sha suka ƙoshi, kuma aka musu lodi suka tafi. Ka gane manya haka suke. Idan zuciyarka tana da faɗi, baka da riko, duk abin da mutum ya maka, in ya zo ya nemi taimakonka, ya zama ya kaskantar da kansa, ba shi kawai abin duniya ne. Ana fahimta ko? Fa'ida ta gaba ita ce, saboda akan wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ce wala ya'tali ulul fadli minkum wa sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Allah ya ce kada mutane masu falala masu daraja su yanke abin da suke yi wa alheri wa mabukata saboda sun musu laifi. Ya ce ka yafe, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya yafe muku ne? Wannan shine girma da daraja. Fa'ida ta gaba ita ce shugaba, kamar yadda Ibnu Ashur ya faɗa, ana so ya zama yana da sa ido. In ka bayar a raba, ka tashi ka je ka tabbatar an raba ko ba a raba ba. Ka bayar da kayan agaji, ka bayar da kayan taimako, ka bayar da kayan, kai kuma kana zaune a ofis kawai kana ta shan AC, an yi approving ɗin kaza a kawai gari kaza, a kawai unguwa kaza, a kawai suwa ne. To waɗanda ba su zo sun karɓa, kana da tabbacin zai je ko ba zai je ba? To sai ka tashi. Wannan shine shugabanci, shine wahalar da yake ciki. Annabi Yusuf alaihi salam, duk wanda ya zo suka zo ya ba su approval, dakalu alaihi, sun zo ya riga yayi, kuma ya ce wa yaransa su yi, ya tabbatar kuma za su yi fa, amma ya ce musu wa ana khairu, ya ce an yi ufil kaila, ni nake cikawa, kuma jahazahum bi jahazim, shi yake sa ido da kansa a bawa waɗancan, an gama nan, an gama, haka yake yi. Duk inda za ka yi shugabanci ba supervision, ba sa ido, wallahi ba za ka yi nasara ba. Kuma aikin shugaba ba shine ya zauna a ofis ko ya kwanta ya tabbaci. Inda aka ɗora maka wannan amana, to duk wanda ka bashi ka je ka gani cewa ya kai ko bai kai ba. Kuma waɗanda ka basu ka je ka wanda ka ce a basu, ka je ka yi bincike ka gani cewa shin yana isa zuwa gare su, saboda ba kowa ne mai amana ba. Babban abin da yake damun shugabanni a Najeriya kenan da ƙasashenmu na Afirka. Da yawa daga cikinsu za su rubuta su yi approval a ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, amma in sun yi suna gani sun gama. To kuma wallahi in aka zo su Allah zai tambaya, saboda in dai ka bayar kawai ka ɗauka ka gama kenan. Ai ba yanda za a yi ka ce kawai ka bayar ka je ka kwanta kuma ka ce mutum ba kai ba ne, ka ce wai zai je yanda kake so. Ko da zai je ya yi daidai ɗin, akwai wanda in ya je zai iya, ko da ba zai ci amana ba, zai je ya kuskure ya kai wa wanda ba shi ya dace ba. Haka dole ka je ka sa ido, ballantana kuma ha'inci shi yake da yawa. Fa'ida ta huɗu ita ce wajibi ne wato a kula da wannan wajen cika mudu da kuma cika awo, kuma gwamnati dole ta riƙa sa ido akan masu yin awo. Shi yasa ya ce ufil kaila, yana sawa ya tabbatar da cewa an cika. Wajibi ne akan hukuma ta tabbatar tana sa ido akan awon mutane, awo na sikeli wanda ake auna duk abu mai nauyi, da awo na mudu wanda ake auna abu hatsi, da kuma awo na lita wanda ake auna mai. Duk dole ne hukumomi su rinka sa ido, saboda in ba haka ba, in aka bar mutane ba za su taɓa yin daidai ba. To dole gwamnati rinka sa ido akan wannan, ana cikawa. Shi yasa ya ce ufil kaila, ni fa ina cikawa, kuma akan idonsa ake yi. Fa'ida ta gaba ita ce mun koyi yadda ake saukan baƙi a musulunci, waɗanda ba ka son su, waɗanda ba na kirki ba ma, ballantana mutane masu daraja. Shi yasa ya ce ana khairul munzilin, ni ina kyautata wa kowa ma. Shi yasa muka karanta a karatun bara dangane da Annabi Ibrahim, hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukrami, a cikin ayoyin cikin suratu Hud da suke magana akan baƙin Annabi Ibrahim da suka zo, wanda kuma suka je wajen Annabi Lut alaihi salam. Mun faɗi fa'idoji da suke da alaƙa da saukar baƙo a musulunci. Don haka saukan baƙo in dai baƙonka ne wajibi ne, da kuma kyautata masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Fa'ida ta gaba ita ce ta shida. Mun ji Yadda wato Annabi Yusuf alaihi salam yake da siyasa, wato ta nuna ƙwarewa. Saboda in dai kana da shugabanci ko baka iya siyasa ta magana da zaka iya kwasan information a wurin mutum ba, ka samu bayanin da zai maka amfani. Yanzu sun zo su ba su gane shi ba, shi ya gane su, amma duk bayanin da yake so ya samu ya kwasa a wurinsu ta inda su ba su sani ba. Ya samu labarin ɗan uwansa, ya samu labarin wane ne, ya samu labarin gidansu, duk wannan abu, amma su duk ba su sani ba. Amma ya zauna ya yi ta hira da su, amma bai saki bakinsa ya yi abin da zai sa su gane a dama ka san garinmu ne, ya bar su su duk suka yi. Don haka ana so duk mutumin da yake shugabanci ya zama yana da intelligence ta yadda in yana magana da kai shi zai kwasa, kai ba za ka iya gane me yake ransa ba. Shugaba kenan. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce fa'arafahum, ya gane su. Wannan ya nuna yanda duk wanda ka cuce shi wallahi ba zai taɓa mantawa da kai ba. Kai za ka iya mantawa ba, ka cuci wani kai ka manta, ka je ka kwanta. In ma ya manta, uwar ya ba za ta taɓa mantawa ba. Don haka wanda aka cuce shi ya sani, shi yasa suna zuwa fa'arafa shi ya gane su. Su da yake su suka cuce shi, wa hum lahu munkirun, su ba za su gane shi ba. Fa'ida ta gaba da Allah ya ce wa hum lahu munkirun, su ba su gane shi ba, wato ya nuna cewa za ka iya kai ma fa ka taɓa cutar wani da yanzu ka manta, kuma kuna haɗuwa da shi yana ganin ka ne kawai. Shi yasa ake neman ka rinka samun yadda za ka yi sulhu da neman yafiya a wurin mutane da yawa. Duk wanda ka taɓa zama da shi, ka nemi ku rabu ya yafe maka kafin a rabu, saboda za ku zo a haɗu ka cuce shi, fa'arafahum wa hum lahu munkirun, shi ya gane kai kuma ka manta. Ana fahimta? Don haka ka rinka neman yafiya a wurin mutanen da kake tsammani ka cuce su, tun ba a zo daga baya su ganka. Allah ya isan da ya maka da in kuka sake haɗuwa kai baka gane shi ba, zai iya ƙara danna wata Allah ya isan. Fa'ida ta gaba ita ce da ya ce ala tarawna anni ufil kaila. Ya nuna musu kyautatawa, shine targib. Ya ce musu ni ba ina da kyautata mudu ba, ba ina saukan baki ba, wani albishir ne ko? Daga baya kuma fa sai ya nuna kuma shugabanci, ya ce idan ba ku zo da shi ba to kar ma ku sake zuwa nan. Kaga da jan hankali ne da rarrashi, daga baya kuma fa dakewa ne da nuna order da nuna authority. Haka ake so shugaba ya zama. Akwai lokacin da zai ɗan yi wasa, akwai kuma lokacin da zai dake. Akwai lokacin da zai gaya muku magana mai daɗi ku yi tafi, akwai kuma lokacin da dole zai sa doka kuma dole a bi. Idan shugaba ya zama duk abin da yake so sai abin da ake so kaɗai, mai daɗi, mai daɗi, mai daɗi, to ba za ka iya shugabanci ba. Kamar likita ne ya ce in zai maka allura za ka ji zafi, sai ce a fasa kawai, bari baka ƙwaya, bara maka allura ba tun da baka so. An zo za a yi operation, sai a ce an yi operation sai an tsaga ciki, a bar shi kawai a bashi ƙwaya ya sha. Za a iya jinya da wannan? Akwai abin da dole sai an maka, ko za a maka rauni saboda a baka lafiya. Ana fahimta? To haka shugaba ake so ya zama, akwai wurin zafi, akwai wurin sanyi. Fa'ida ta 10 ita ce da ya ce wa ƙala lifitiyanihi, ya ce wa matasa masu masa aiki. Ashe ya nuna ana buƙata a jawo matasa a tafi tare da su. Duk wanda yake so ya ci nasara a cikin harkarsa ta mulki da gudanarwa, dole sai ya sa matasa a ciki. Kuma duk annabawa za ka ji tare da matasa suke, shi yasa ya ce wa qala li fitiyanihi, ya ce wa yara matasan nan. Yanzu ka ɗebo tsofi ka ce su za su yi wannan aikin? Fa'ida ta 11 da suka zo babansu ya ce hal amanukum alaihi, shin zan amince muku a kansa? Wannan ya nuna cewa mumini ba a cizonsa sau biyu a rami ɗaya. Ya ce yanzu da an yi haka, yanzu ma in kuma ai sai dai in ya zama dole. Wannan shine ma'anar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Hurairah a cikin Bukhari da Muslim, la yuldagul mu'minu fi juhrin marratayn. Ba a cizon mutum sau biyu a rami ɗaya. An cije ka a nan sai ka tashi a wurin, amma ka jira a sake cizon ka, wannan ba musulunci ba ne. Duk inda aka cuce ka, ka bar wurin. Fa'ida ta 12 ita ce da suka ce wa inna lahu lahafizun, za mu kiyaye shi. Wannan yana daga cikin kurakuran da yara da yawa suke yi wa iyayensu.
Sai su ɗauka babansu ko mamansu ba za su taɓa ganewa ba, zai musu wayo. Alhali shi kuma baba lokaci ɗaya zai gane. Wancan lokacin da suka ce wa inna lahu lahafizun, baban ya manta? Amma sun ɗauka ya manta ne, sai suka sake amfani da the same phrase, suka sake zuwa suka sake ce masa ka aika mana wannan shi ma za mu kiyaye shi. Bayan da sun yi, su za su ɗauka kawai baban, kasan da yawa daga cikin yara ban suna ganin baban su yana gani a wannan old dagus ne, ai kansa ya riga ya abu, je ka kawai za ka karɓa kawai. Kamar ku ne yanzu anan ka aika ka ce baba kuɗin makaranta ya ƙare a sake bani wani abu, sai turo ma 5,000. An jima ka sake, baba an ce a saya abu kaza, ya sake turowa. Baba an sake ce kaza, yana da wayo, yana sane da duk abin da kake yi. Kuma da gaske ne, da yawa daga cikin matasa da yara suna ɗauka kamar iyayensu ba sa gane abubuwa, ba zai gane ba ne. To wallahi tallahi mun sani. Fa'ida ta gaba ita ce da ya ce wajadu bida'atahum, sun samu kayansu. Wannan ya nuna wato yadda a musulunci ake so ka kyautata wa 'yan uwanka. Sai sake ba su kayansu suka mai da shi. Ana fahimta ko? Duk abin da za ka kyautata wa 'yan uwanka to karka nemi a biya ka, ka yi saboda Allah kuma ka kyautata wa iyayen wa 'yan uwanka. Amma zon Allah kana sai da kayan abinci, 'yan uwanka danginka ko gidanku su ma sai sun zo sun saya. In dai har kana da shi daidai wanda za ka iya a ce kana da excess, ya kamata a ce 'yan uwanka ba sai sun saya ba. Kana ɗinki, 'yan uwanka ya kamata a ce za ka musu kyauta. Kana da taxi, ya kamata 'yan uwanka ba za su biya ba. Duk irin wannan abun shine in dai har kai kana da shi, to wanda zai fara mora shine wa? 'Yan uwanka. Shi yasa ya ce walamma jahazahum bi jahazihim, kuma ya ce a'a wajadu bida'atahum ruddat ilaihim, ya mayar musu da kayan. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce bida'atahum, kayansu. Wannan ya nuna ya halatta a yi ciniki tsakanin talaka da gwamnati. Shi ne ka je wajen gwamnati ka saya, kuma gwamnati ta sayar maka. Kamar yadda za a iya ciniki tsakanin ɗa da uba, tsakanin uwa da ‘ya, tsakanin miji da mata, ana iya ciniki tsakanin gwamnati da talaka. Gwamnati ce na sayarwa ne, ka kawo kuɗi ga yadda aka sa sai ka saya. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba da ya ce bida'atahum, kayansu, ya nuna ya halatta a yi trade by barter. Shine ka zo sayan abu da kaya, kai ma a baka kaya, ba kuɗi suka kawo ba, bida'a suka kawo, kaya suka kawo. To ya halatta ka bayar da mota a baka gida, ka bayar da babur a baka akuya, ka bayar, shine trade by barter. Ana fahimta ko? Ka ba da kaya a baka kaya, shine ake ce bai'ul musman bil musman. Wannan ya halatta a musulunci. Fa'ida ta 16 da aka ce bida'atahum, ya nuna cewa yana daga cikin dabara ta Annabi Yusuf a babin economy, cewa karka koya wa mutane kasala na cewa za a rinka ba su kayan gwamnati kyauta a bagas, sai a ce ka kawo wani abu kafin a baka. Ai zai iya raba kyauta, me zai da kayan aka kawo? Amma saboda kar a nuna wa talaka, kowa ya je zama productive. Ai tun da kayan noma ne babu ba ruwan sama, amma ai za ku iya sana'a, ku yi takalma, ku yi waye, gwamnati a akwai wanda su kuma suna to ka kawo sai a baka, sai a baka abinci. Kowa ya zama productive. Wannan shi ne zai gina economy. Amma kowa ya zauna kawai sai dai gwamnati ta bashi. A'a, Annabi Yusuf ya ce bida'atahu, kowa ya kawo wani abu sai a baka abinci. Fa'ida ta gaba ita ce wato da ya ce la'allahum yarji'un, su sake dawowa, su sake kawowa, in suka gani za su dawo da shi. Wannan ya nuna ashe kayan gwamnati ba na banza ba ne. Duk wanda ya karɓi bashi gwamnati dole ya biya, la'allahum yarji'un, sai ka dawo da shi. Ba kun ka karɓi, to in dai an ce bashi ne wallahi sai kun biya. Fa'ida ta 18 da ya ce wa nazdadu kaila ba'ir, mu ƙara awo guda ɗaya na raƙumi. Wannan ya nuna strategy ne yadda ake raba abu, yanda Annabi Yusuf yake da hikima. Ba kawai kana zuwa sai ka ce a baka kawai sai a baka ba, gwamnati kar ta zama wannan da wautar, sai an tsaya an yi dukka. Shi yasa in ka zo kowane mutum ɗaya sai a bashi, a duba an baka naka sai ka tafi, wani ma ya zo. Amma in ba yi irin hikima ba, wani sai zo ya ɗauki kaya biyu, wani ya ɗauki uku, shine za ga wasu kuma ba za su samu ba. Shi yasa suka ce wa nazdadu, in muka ƙara mutum ɗaya za mu samu ƙarin ɗaya. Ashe kowa daidai nasa kawai ake bashi. Fa'ida ta 19 da ya ce falamma atawhu mawthiqahum, Da kuma hatta tu'tuni mawthiqan ya nuna duk wanda baka yarda da shi ba, to zaka iya cewa a tsaya a yi alkawari a rubuce, a ce Allah, sai ka rantse tukunna kafin a yarda a yi. Wannan mutane suna iya amfani da shi a wajen mu'amala na in zaka bashi bashi, ko in zaka bashi aro, ko in zaka bashi amana, ka ce kai ba za ka yarda ba sai an yi alkawari da sunan Allah. Kai wani ko mata ma in zaka bashi, saboda daga cikin irin mutane na yanzu da zai zo auri diyarka, daga baya ka zo kai tada na sani, ashe dama wannan haka zai yi, ashe haka halinsa yake. To tun farko a yi alkawari da shi da sunan Allah, ka rubuta ka ce ka rantse da Allah ba duka ba zagi, ka rantse da Allah ba cin mutunci, ba hana abinci, ba kaza ba kaza. Sai mutum ya yi irin wannan, shine hatta tu'tuni mawthiqan min Allah. Sannan fa'ida ta 20 ta ƙarshe ita ce duk abin da kuka kulla na alkawari to ka dogara ga Allah. Duk abin da kuka yi da mutum ka ce a ce Allah, a rantse, a yi wane ne, ka dogara ga Allah. Wannan dabara ba ita ce kaɗai za ta fi da ku ba. Duk abin da kuka yi ku mai da Allah ya zama shine wakilinku, wa kafa billahi wakila. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.